Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis, 5 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau za mu dubi bayanai daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon kafa. Akwai bayanai ban na ga maka iri-iri, kala-kala, sai wanda ma ka zaɓa shi zaka je. Dan bayanan idan aka fara baka su sai ka ce kada a tsaya ma. Akwai bayanai da muke ɗauke da su tun da yanzu. Mun samu tabbacin cewar ga ƙungiyar da za ta taka tare da Arsenal a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao, wannan muna iya ajiye shi a gefe. Sai mu dubi wasan City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, tunda ai City ne ƙungiyar da za ta tunkari Arsenal a wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin Carabao, ko shakka babu. Za mu dubi bayanan dalla-dalla, ɗaya bayan ɗaya, mataki bayan mataki a wannan karawan da ana iya cewa City ta murƙushe wuyan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a waɗannan wasanni biyun, ta zira ƙwallo biyar tare da tabbatar da gurbinta na shiga wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao. Ka san shi waye a dan tafiya a ko ina ne yana da daɗi, tunda sai mu makale a gasar Carabao kawai. Ka san Arsenal tuni ta samu tikitin ta ita tun a ranar Laraban da ta gabata, ko in ce tun a ranar Talata da ta gabata Arsenal ɗin ta samu tikitin ta, ko shakka babu. To akwai bayani a cikin sansanin Arsenal ɗin a daidai wannan lokaci, irin rawar da suke ci gaba da taka a wannan kakan wasan da wasu shirye-shirye da suke da shi na tunkarar kasuwar musanyar ɗan wasa na shekara ta 2026 na ƙarshen kakan wasa, ko shakka babu. Za mu dubi duka waɗannan bayanan. Har a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ma akwai bayanai, ko shakka babu, al'amarin da ya shafi yunƙurin ƙungiyar na inganta tawaga. Tunda da yau muna iya cewa a ƙarshe mun samu Abubakar Umar ɗan Kanki, shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, bayan Arsenal ta murƙushe wuyansu. Za mu dubi duka bayanan da muke ɗauke da su a gasar cin kofin Carabao jimilla gabaki ɗaya. Kafin mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su, mutumin na abubuwa suna faruwa a Madrid ba. Abubuwa suna faruwa a Real Madrid wuce tunanin kan na ga maka. Bari mu je ƙungiyar matsin lamba akan mai horaswa Arbeloa, 'yan wasa sun ci gaba da yin abin da suka ga dama a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid cikin kwanciyar hankali a daidai wannan gabar. Endrick shi ma ci gaba da taka rawa, ko shakka babu, a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, duk dai a ƙungiya sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon yanzu ka. Duk dai zamu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya sansanin Real Madrid din tare da warware su gabaki ɗaya a daidai wannan gabar. Akwai bayanai cikin sansanin Barcelona su ma, burbuɗin bayanai daga karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Albacete a gasar cin kofin wato Copa del Rey, yayin da akwai bayanan da suka fito daga sansanin ƙungiyar ta Barcelona kan maganar zaɓe, musamman kalaman wato shugaban ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci Joan Laporta a wato shirye-shiryen tunkarar wannan zaɓe, ko shakka babu. Akwai bayanai da muke ɗauke da su sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, su ma shirye-shiryen su na tunkarar kasuwar musanyar ɗan wasa na ƙarshen kakan wasa. Akwai bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, maganar raunin ɗan wasa Conor Bradley da kuma kalaman mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea Arne Slot a daidai wannan lokaci. Liverpool kai. Mai horas da 'yan wasan Liverpool Arne Slot. Za mu dubi duka waɗannan bayanan gabaki ɗaya cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu, har ma da sauran bayanai da muke ɗauke da su gabas da yamma, kudu da arewa. To mu fara daga karawar Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kai. Duk da kamar na faɗa, Abubakar Umar ɗan Kanki mun samu shi kuma tabbas ya turo saƙonsa a daidai wannan lokaci domin a ci gaba da ka bayani. Shi ne damuwarsa Modric, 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 Modric ya sha kwana, ya sha wasu abubuwa kawai an kama shi, ka fita sha'anin sanna gama. Billahi lazi ka fita sha'anin sa, ka rabu da shi. Yawa shi dan hayi ne, yayi hayi ne kawai aka kama shi, bai na ga wai hayi ne kawai. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City Pep Guardiola, bayan karkare wannan karan ya bayyana cewa girmamawa ne a gare su su murza ƙarshe wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ƙungiyar da kaf nahiyar Turai babu irin ta, kamar da mai horas ya bayyana. Yace to shikenan, wannan dai duk ramin mugunta ne Pep yake tonawa. Wallahi ramin haba Pep ne fa, ramin mugunta ne, so yake su faɗa sai ya binne su, shikenan. Shi damuwarsa kenan, ba wai shi zai faɗa ba, a'a, so yake Arsenal su faɗa wannan ramin. Kaga sai zuka sai ina ta in an duba duk nahiyar Turai babu ƙungiya irin ta, hasali ma duk duniya babu ƙungiyar ƙwallon gaba ta irin wato Arsenal. Alƙalmar ƙididdiga sun bayyana haka, duk wasu lambobi sun nuna haka, rawar da suke taka a filin wasa ya nuna haka. Nake to shikenan, ku tsaya ku biye shi, yana taiba muku kuna washe baki kuna dariya, sai an je shi zai muku dariya ba ku bi hankali ba. Dabara ce, Pep ai dan duniya ne.
Yana da hatsari, ina ga maka wannan mutumin. Billahi lazi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United cikin shekaru 12, kamar da muka bayani, dama nasara ɗaya kacal take da shi a cikin filin wasa na Etihad ko shakka babu. A wannan karan ma an ɗora daga inda aka tsaya ƙwarai da gaske, tunda ana zancen wasa ɗaya kacal suka samu nasara cikin 23 da suka gabata a wannan filin wasan. Wasa ne mai sauƙi wa City, na ga maka, musamman 45 na farko, a nan suka ƙara shi wasan gaba ɗaya, tunda sun zira ƙwallo uku ma kafin hutun rabin lokaci. Sun riƙe ƙwallon, sun mamaye ta gabaki ɗaya, sun sarrafa lissafi ta hanyar da ya dace, sun samu nasarar zira ƙwallaye guda uku ƙwarai da gaske ta hannun ɗan wasa Umar Marmoush da ya zira ƙwallaye guda biyu, yayin da shi ma wato ɗan wasan tsakiya na Manchester City Tijjani Reijnders ya zira ƙwallo, tabbatar da cewa City ta samu nasara a cikin wannan wasan cikin kwanciyar hankali. Amma ka san me? Ba nan ne inda rikici ba, ba nan ne nake so mu mai da hankali ba. Ina ga ko a sharhin da ne na shirye-shiryen tunkarar karawar ƙungiyar ta Manchester City da Newcastle United, na ka bayanin cewa ƙungiyar ta Manchester City faɗuwar guzuma da take bayan hutun rabin lokaci matsala ne a gare ta ko shakka babu. Mun sake ganin irin wannan abin a karawa da Newcastle United bayan hutun rabin lokaci. Sun sake yin wannan faɗuwar guzuma. Sun sake ainihin wannan faɗuwar guzuma. Kuma a dube-dube na shiga na ga a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, City a wannan kakan wasan, idan an kammala wasanni a mintuna 45 farko, City za ta makale a saman teburin gasar ajin Premier da ba da tazarar maki 12. In an karkare wasanni bayan minti 45 na farko kenan ba. To kuma amma ba minti 45 na farko ba ne ake kammala wasa ba. Mintina 45 din akwai na biyu. To a wannan 45 na biyu, a yanzu haka a shekara ta 2026, City ba su zara ƙwallo ko ɗaya ba a mintuna 45 na biyu a wasannin da suka murza a gasar ajin Premier gabaki ɗaya. Ba su zira ƙwallo ko ɗaya ba a wasannin da suka murza, kuma an zira musu ƙwallaye a waɗannan wasannin, tunda kamar yadda muka bayani a wancan faifan bidiyon shirin tunkarar wannan wasan, an ce a wasanni shida da suka zira ƙwallo shida 45 farko, an zira musu ƙwallo shida 45 na biyu, wanda hakan ya nuna maka kaf an warware ƙwallayen da suka zira duka a mintuna 45 na biyu na wasanni da suka fafata. In ka kalli sakamakon wannan karan, kana iya cewar a shikenan, ai sakamako City sun yi nasara ne kawai cikin kwanciyar hankali. Amma ka san gaskiyar zancen, billahi lazi ba haka ba ne. Duk wanda ya kalli wasan zai ce maka Man City sun ci sa'a ne kawai wannan wasan, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United bata ma warware ƙwallayen ba gabaki ɗaya. Dan yanzu haka a cikin kaina zan iya tuna ƙwallon da ɗan wasa Abdulkadir Khusanov ya ba da kyauta wa ɗan wasa Anthony Gordon ya gagara zira ta raga. Ƙwarai ku da gaske. Zan iya tuna shi ma Max Alleyne, ɗan wasan baya na Manchester City, da ya ba da kyautar ƙwallo wa Wissa. Wissa ya gagara amfani da wannan daman domin ganin cewa ya warware ƙwallo ɗaya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Harvey Barnes ya zira ƙwallo an ce satar gida ƙwarai da gaske. Wissa ya sake rasa wata dama mai kyau. Ina ga maka bayan barin damar da shi ɗan wasa Harvey Barnes sai da aka ce satar gida ka ne zira ta raga. Wissa ya ƙara samun wata dama mai kyau, ina ga maka. Alƙalin wasa ina aka barta, amma ya gagara zira ta raga gaba ki ɗaya. Na ce to Man City kenan. A ce katin za su sun tunkari wata ƙungiya mai 'yan wasa masu nagarta, da yanzu wani zance ake. Kamar yadda muka gani ko karawansu da Galatasaray a gasar cin kofin zakaru, rashin wato nutsuwar Osimhen ne kawai yasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray ba ta jika masa aiki ba a wannan karan gaba ɗaya. To City a wannan shekarar, ko in ce a wannan kakan wasan ma gabaki ɗaya, bayanin su ya karkare ne akan matakin rashin takarar gani bayan hutun rabin lokaci a cikin wasanni gaskiya. Mai horaswa Pep Guardiola, ka san shi, ya ɗan lissafa, ya lissafa, ya ɗau lissafi, ya gane cewa yanzu barin saka Rayan Cherki da shi da Erling Braut Haaland da Rodri domin ganin cewa an samu nutsuwa. Kuma an samu, maganan gaskiya. Waɗannan 'yan wasan da suka shiga sun nutsar da wasan sosai ma kuwa. Amma kuma idan ka duba, ai a wasannin bayan da su a ciki duk aka yi ta wannan faɗuwar guzuman, ana tafiya ana wannan faɗuwar guzuman. To hakan ya nuna matsalan tana nan ba. Matsalan tana nan kawai dai da yake suna da nasu gogewar ne, kuma dama shigowar su kenan, lafiyar su kalau, ba wani zance na maganar gajiya ga baki ɗayan wasan Newcastle kuma da suke ciki akwai gajiya tattare da su. Shine abin da tallafa City kawai ta nutsar da wasan domin ganin cewa wato ta samu ta tsere da wannan sakamako, ta dangana zagayen wasan ƙarshe na gasar cikin kofin Carabao. Dama Newcastle su suke riƙe da kambun gasar yanzu, ana iya cewar kambun su ne an riga an ƙwace shi, sai dai mu dakon ranar 22 ga watan Maris mu gani shin Arsenal ne ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wannan gasa na cin kofin Carabao a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City mai horas da ita Pep Guardiola ya bayyana cewa yana fatan za su tattauna da wato hukumar gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila domin ganin cewa sun samu sun kulle yarjejeniya kuma an sahale musu Sun yi amfani da ɗan wasa Marc Guehi a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Yace za su tattauna dan sun kashe kuɗaɗe maƙudai a cewar mai horson domin ka ɗan wasa Marc Guehi, don haka suna fatar za a sahale musu, za a ba su dama ya taka wato rawarsa a wannan karar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal saboda muhimmancin sa. Yace za su rubuta takarda a hukumance dan su yi ƙoƙarin gamsar da mahukunta ya dace a sahale wa ɗan wasan ya buga wannan kara. Nace ai gwandadi da wannan ɓangaren tsaron bayan naku na yara Max Allen da shi da ɗan wasa Abdulkadir Khusanov, kai waɗannan yaran dai zaka iya cewar a shekaru masu zuwa za su taka rawa wa City la'akari da irin nagarta da suke ɗauke da shi a jikinsu yanzu haka da kuma iyawa. Amma yanzu kan ba su shirya ɗaukar matsin lamba da ake ƙoƙarin ɗora musu ba a cikin sassanin wannan ƙungiya. Gaskiya ba su shirya ba, ba su shirya ba ko na minti guda ba su shirya ba, da Allah ba su shirya ba, ba su shirya ba ko da minti guda. Kadi za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Pep Guardiola ya tabbatar da cewa ɗan wasan Anthony Semenyo, tunda na san wani a cikin zuciya to ba ka Semenyo su shi suka kuma yana buga musu ba. Pep shi da kansa ya tabbatar da cewa ɗan wasan Anthony Semenyo ya riga buga wasan farko karawa da Newcastle United, don haka ya taka City akan hanyar, ya taka wasa wa City akan hanyar ta na zuwa wasan ƙarshe, tunda ya buga duka wasanni biyu. Don haka yana da damar da zai buga wannan wasan ƙarshe ko shakka babu da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wato ranar 22 ga watan Maris na shekara ta 2026 miladiya. Za mu jira mu gani. Za mu jira, ba wani dogon shari, wasa ne da City suka samu nasara cikin sa, kawai dai mun faɗi matsalar su ne shikenan, sai kuma mu jira mu gani shin za su iya gyara a gasar ajin Premier ko ba za su iya ba. Dan Newcastle din ma suna ruwa, raunuka sun musu yawa gabas da yamma, kudu da arewa. Gashi a wannan karama Anthony Gordon ya samu rauni, dan wasan da ya kasance shine akan gaba a cikin jerin yan wasan da suke taka rawar gani a ɓangaren gaba ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Ana iya cewar aiki da ya rage ga ɗan wasan Anthony Elanga ne na ƙungiyar ta Newcastle United domin ganin cewar ya jagoranci ɗan wasan gaban, ya ɗauki ragamar duk wasu guje-guje da tsalle-tsalle da Gordon yake domin ganin cewar ya shi ma ya maimaita su a cikin wasannin da ke tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ko in ce Newcastle United ɗin kai a daidai wannan gabar. Za mu jira mu gani. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance kadi. Yanzu ina za mu nausa ne ma to mu makale a gasar cin kofin Carabao mana ta ƙasar Ingila a daidai wannan gabar. Ka san ɗan wasa Declan Rice na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin tana da 'yan wasan baya masu nagarta wanda suna iya ɗora yardansu akan waɗannan 'yan wasan gaba ki kuma ƙungiyar 'yan wasan ta na baya suna taka rawar gani wajen tare gida da kyau ko ƙungiyar kuma su hana zira musu ƙwallon raga. Wannan kalaman nasa ne sa ni na ƙara wani dogon tafiya kuma duk daga wasu bayanai da na gani bayan na kammala faifan bidiyo a daren wato Laraban da ta gabata. Eh, ko in ce a sanyin safiyar Laraba kawai yanzu kan. A sanyin safiyar Laraba na kalli wannan bayanin. Abin ya bani mamaki. A wannan kakan wasan yanzu haka Arsenal ta murza wasanni 20 da ba a zira mata ƙwallo a raga ba a dukkan gasanni. Wanda hakan ya zo kankan kan da yawan wasannin da suka buga ba a zira musu ƙwallo a raga ba a kakan da ta gabata, wasanni 58. A wannan kakan wasan wasa 38 kacal aka murza, Arsenal har ta samu nasarar kawo wannan mataki na wasanni 20 ba a zira musu ƙwallo a raga ba. Shi yasa a faifan bidiyon da na yi, in ka lura da bayanin da ne a shafin Facebook na wallafa wannan da shafin TikTok, na yi bayani cewar Arsenal ta nuna cewar za ta iya lashe kofuna a wannan kakan wasan. Ina ga na yi wannan bayanin ma faifan bidiyon da ya gabata. Dan kamar yadda Tura suke faɗa, Alex Ferguson kullum maganar sa kenan. 'Yan wasan baya za su ci maka kofi, 'yan wasan gaba su ci maka wasa. 'Yan wasan gaba na Arsenal ba sa cin wasan ba, 'yan wasan baya ne wani lokaci ma suke ci musu wasan. Billahi lazi na gaya maka. Dan bayan da za a ce ka zo irin wannan wurin, ka zo irin wannan wurin baka da ɗan wasa guda ɗaya da ya zira ƙwallo 10 har yanzu, ko da yake Gyökeres ya ci ƙwallo 11 naka. In ba kuskure yake ba, Gyökeres yana da ƙwallo 11, amma a ce a gasar ajin Premier bayan kusan wasanni 25 ba ɗan ƙwallo guda ɗaya da ya zira ƙwallo 10, sai dai ka san akwai damuwa yi. Akwai 'yan wasan baya ne suke komai Arsenal ɗin gama gaskiya. Su za su tare, su za su raka, su kuma za su zira ƙwallo a raga da kansu. 'Yan gaban nan ka rabu da su da Annabi, 'yan hayaniya ne gabaki ɗayansu. 'Yan hayaniya ne dukansu, ka rabu da su da Annabi. Maganar Declan Rice haka take. 'Yan wasan bayan nan a ko ina kake zaka iya ɗora yaddanka a kansu kuma su baka sakamakon da kake buƙata gaskiya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin a daidai wannan lokaci karo na farko ƙarƙashin jagorancin Mikel Arteta ta samu nasara a wasanni guda biyu da aka murza a wata gasa gida da waje tsakaninta da wata ƙungiya ƙwarai da gaske. Wanda wannan ya tabbatar da cewa yanzu haka Arteta yana kan hanyarsa kuma na ganin cewa ya lashe kofi karo na farko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a watan Maris ɗin shekara ta 2020 da wato shida miladiya. Abin mamaki, wasan ƙarshen ma sai bayan azumi ba za a buga shi.
Wallahi sai bayan azumi ma za a buga wasan. Akwai lokaci, ana da kusan sama da wata guda yanzu haka da kowa zai je ci gaba da shirye-shiryen tunkarar wannan kara tsakanin Arsenal ɗin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ko shakka babu. To idan muka ɗan ɗauke hankalinmu da gasar cin kofin Carabao, duk da za mu leƙa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan gabar ƙungiyoyi daban-daban, musamman ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ta fara duba yiwuwar da za a yi ta ɗauki ɗan wasa matashi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille, Ayyoub Bouaddi, kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa tuni Arsenal ta tuntuɓi ɓangaren ɗan wasan, suka tattauna domin ganin cewa sun san menene abin da ake ciki, amma kuma babu tabbaci na cewar Arsenal ɗin za ta yi yunƙuri na ganin cewa ta ɗauki wannan ɗan wasa. Chelsea tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da aka bayyana cewa suna bibiyan al'amarin ɗan wasa Ayyoub Bouaddi, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Lille. Amma kuma rahotannin sun ce shi kansa ɗan wasan ya yi imanin cewar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG su ne ƙungiyoyi guda biyu da za su gwabza da junansu domin ganin cewar ɗaya daga cikinsu ya mallaki ɗan wasa Ayyoub Bouaddi na ƙungiyar ta Lille a daidai wannan lokaci. Ka san yaron nan Ayyoub Bouaddi, tun daga mintin farko da na kalle shi na ce wannan yaron ɗan ƙwallo ne. Ba zan manta ba karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille a gasar cin kofin zakaru kakan da ta gabata ƙarƙashin jagorancin Babu Mai Fifira. Billahi lazi ya ranar yaron nan ya taka wasa, duk da ba shi kaɗai ba ne, har da mai tsare ragansa a wannan lokacin Chevalier, 'yan wasan baya ina ga Diomande ne da shi da wane ne, akwai wani shagge da suke da shi Bahago, Edon Zhegrova, ƙwarai da gaske a wannan lokacin duk sun yi bala'i. Amma Ayyoub Bouaddi na ɗan wasan tsakiya ya fi jan hankali na 100% saboda na ga nagartan da yake ɗauke da shi gaskiya. Amma kuma yanzu kaga yaro ne daidai da abin da kake buƙatar ɗauka, zaka iya ɗaukar sa ka yi masa atisaye, ka taimake shi ya inganta kansa, ka taimake shi ya ci gaba, sai ka ga ya zo ya zama wani fitaccen ɗan wasa a duniyar ƙwallon kafa kanka ankara, kuma kan kowa ma ya ankara gabaki ɗaya. Lissafin kenan ba dabarar kenan cikin kwanciyar hankali alhajin Allah na ga maka. Arsenal suna nazari, Chelsea suna yi, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG suna nazari. Kuma ka san dama su PSG ba da za a gaban su wai ka ɗauki jakarka ka fita daga yankin ƙasar wato Faransa ba su yi wani abakan ka ba, in dai har ka iya ƙwallo. Za su yi ƙoƙari na ganin lallai lallai sun ɗauke ka, sai dai abin ya fi ƙarfin su. Ƙwarai kuwa, musamman ma idan kai ɗan ƙasar Faransa ne, amma zai wuya idan yaron nan ɗan Faransa ne gaskiya. Dan na ga shi ya fi kama da Laraba, duk da ban tsaya na duba ƙasar da yake ba, na fi tunanin ko ƙasar Tunisia ne ko ƙasar Turkiya gaskiya. Amma za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa matashin ɗan wasa Ayyoub Bouaddi wanda Arsenal yanzu haka take zawarcin sa, ko shakka babu. Kai mu kammala bayani a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kafin Abubakar Umar yan kanke ci ba haka ba. Liam Delap, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, yanzu haka ƙwallaye biyu kacal yake da shi a wasanni 21 da ya murza ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan kakan wasan. Na shiru na ce to, ƙwallo biyu a wasa 21, to ina ga su Garnacho kuma? Abin da ni kaɗai na faɗa kenan. Sai aka ce ai Garnacho ya ci ƙwallo shida a wannan kakan wasan, amma huɗu daga cikinsu daga kofin da aka kori ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Nace to biyu fa? Wai a gasar ajin Premier ce. Nake ba shi da bambanci da Liam Delap. Da Allah bai da duk ɗaya suke, duk hayaniya ce kawai. Sun ci fano Jamie Gittens da shi da ɗan wasa Alejandro Garnacho kusan fan miliyan 90 su bi gaba ɗaya, amma ba wanda ya zo inganta wani abu kwata-kwata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Na ga maka Cole Palmer rauni, ɗan wasa Estevao Willian yana ƙoƙarin samun daidaito ya fahimci menene ma buga wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Pedro Neto ba maganin taka rawar gani akai-akai gabaki ɗaya. Mutumin ya ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea yanzu haka ba, ya ce yanzu haka ma 'yan wasan ta na gaba gaba ki nagartar su bai kai matakin da ake tsammani ba ko na minti guda, don haka Chelsea tana buƙatar cefano sabbin 'yan wasan gaba. Nace to shikenan, sai mu ci gaba da bincike tun daga shi an fara bayanin sabbin 'yan wasan gaba, sai muka tsindima. Sai na ga rahotanni da suka fito daga bakin Fabrizio Romano, fitaccen masani akan maganar kasuwar musanyar 'yan wasa, ya bayyana cewa a Chelsea yanzu haka tana nazarin cefano sabon ɗan wasan baya ta tsaki a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, ɗan wasan tsakiya da kuma ɗan wasan gaba, kamar da bayanai suka tabbatar. Nace to shikenan, kuɗin fa? Sai aka ce wai suna da fam miliyan 84 daga gasar cin kofin Club World Cup da suka lashe, suna da kuma fam miliyan 80 daga gasar cin kofin zakaru wasa na zagaye na 16 da suka dangana yanzu haka a wannan gasa kai tsaye. Nace to kaga gasar cin kofin zakaru haɗarin ta kenan fa, in fa ka je fa kuɗi kan fa kayi su an gama. Ina ga maka billahi lazi in ko cinka ake kai kuɗi, kaga ko yanzu su Villarreal nan da suka karkare a ƙasan teburi a rada, in ka ji kayan da suke karɓa sai ka ce kai ma da Allah kai ka buga.
Ko wasa ɗaya ne ku je ku buga a baku wata euro miliyan 10 ku ko fam miliyan 10 ku kai ku ware. Billahi lazi. Fam miliyan 80 Chelsea suka samu daga wasannin da suka fafata na rukuni guda takwas, ya tabbatar da cewa sun samu tikitin dangana zagaye na 16 kai tsaye a gasar cin kofin zakaru. Shi yasa Man U suka dage na ga maka. Shi yasa Man U suka riƙe wuta, kullun zancen su shine gasar cin kofin zakaru ga saboda sun san roman demokradiyya da yake cikin gasar cin kofin zakarun yanzu haka ina ga maka. Billahi lazi, kuɗi suna gasar zakaru ba, kuɗi suna gasar zakaru. Kai, bara mu je sansanin Manchester United din mu ji wai menene ake sanyi da kuɗin ne ma tukuna. Rahotanni daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa Manchester United din ana sa ran cewa tana da wasu 'yan kuɗaɗe da take su ajiye wanda take son kashewa a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Amma kuma kuɗaɗen nasu kashe su ya ta'allaka ne akan wasu ababe. Babba daga cikin abin da waɗannan kuɗaɗen ya ta'allaka kansu shine tikitin gasar cin kofin zakaru, kamar da bayanai suka tabbatar. Shine babban abin da wato makasudin su na kashe kuɗi gabaki ɗaya ya ta'allaka a kansu, kamar da bayanai suka tabbatar. In har Man U rahotannin suka ce in har Man U bata samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ba, to suna cikin wani gagarumin matsala a cikin rahotanni. Don haka suna buƙatar wannan tikiti ruwa a jallo, suna buƙatar wannan tikiti yanzu yanzu domin ganin cewa sun tallafa kansu tare da warware wasu 'yan matsaloli da suke fuskanta a daidai wannan gabar. Rikicin shine ko in ka zauna ka duba al'amarin Man U gaba ɗaya, zaka gane cewa tabbas duk da rashin tikitin gasar cin kofin zakaru kakan da ta gabata, sun riga sun yi cefane. Benjamin Sesko, Bryan Mbeumo da shi da Matheus Cunha sama da fan miliyan 200. Kace ai shikenan, to ai ko da baka tikitin gasar zakarin ma dai ga 'yan ƙwallo masu nagarta kaza da kaza. An siyo waɗannan 'yan ƙwallon ne saboda a koma gasar zakarin. Dan sun san kuɗin da yake gasar cin kofin zakarin. Kai ka san gaji ba Chelsea yanzu na gama bayani. Kuɗin da suka samu a wasannin rukuni kawai da suka fafata fan miliyan 80. A hakan ba su karkare a saman rukunin ba, a hakan sun shiga cikin jerin ƙungiyoyi takwas ne na farko kawai ba su tikitin dangana kai tsaye zuwa zagaye na 16 ba tare da ɓata lokaci ba. Ana maganar fan miliyan 80 suka samu a wannan wurin kawai. To ina ga idan an je sun kai wasan kusa da na ƙarshe ko sun kai wasan ƙarshe, sai dai ai maganar fan miliyan 500 ai. Billahi lazi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kakan da ta gabata shi ta suka samu kuɗaɗe da yawa ba. Kakan da ta gabata Arsenal in ka san kuɗin da suka samu daga gasar zakaru lokacin da suka kai wasan kusa da na ƙarshe da PSG suka toke su ko sai ka ɗora ruwa ka. Allah ina ga zai kai fan miliyan 300 ba na manta ba, 200 ko da 80 ne ko da 50. Ina ga kuɗin daga gasar zakaru kawai suka samu wannan kuɗin. Kaya suna nan fa ina gama. Shi yasa kowa musamman Man U yanzu ta sani ana bikin kuɗaɗe a gasar zakaru, shi yasa take da nazari yadda za a yi ta koma, kuma tana ganin in har ta rasa wannan tikiti yanzu haka to fa tabbas suna cikin tashin hankali ko shakka babu. Za mu jira mu gani. Wannan aikin yana kan mai horaswa Michael Carrick ne na wucin gadi, ya ga yadda zai tallafa ƙungiyarsa da yake so ta koma matakin taka wasanni a gasar cin kofin zakaru, ta kuma farfaɗo daga ƙalubalen da take ganin cewa tana cikin sa a halin yanzu na rasa tikitin dangana gasar cikin kofin zakaru kamar da bayanai suka tabbatar. Maganar raunukan 'yan wasa a Man U, Matthijs de Ligt yana ɗakin jinya ka sani har yanzu, Mason Mount shi ma yana ɗakin jinya ka sani har yanzu. Makonni 3 kenan a jere ana ta bayanin cewa De Ligt zai dawo, De Ligt zai dawo, bai dawo ba har yanzu. Saboda raunin nasa kamar an samu koma baya ne ko abubuwa ba sa tafiya da kyau ne, wa ma ya san musu. Shi ko ɗan wasa Mason Mount a wannan kakan wasan kawai, in kana jina, ya samu raunuka daban-daban har guda shida da suka ajiye shi a ɗakin jinya. Nace to da yanzu wataƙila Mount ɗin nan sai dai a jira, ka gane, ka san akwai wanda ake jira kawai sai a jira kwantiragin kai kare sai a ce maka to ka je mun gode. Ina ga abin da Man U za su yi mar kenan yanzu. Ya mugun iya ƙwallo ba, Mount yana da matuƙar muhimmanci ina ga maka. Mount ɗin zai yi lafiya shine yake saka aikin mai horaswa ya sauƙi. Shi wani abu ma ba sai ka gaya masa ba, kawai ka ce masa ya je buga gurbi kaza kawai shikenan. Ka gama masa komai. Yana da ilimin, yana da kwakwalwan, yana da tunanin gabaki ɗaya, yana da nazarin a cikin kansa duka. Abin da ya rasa kawai lafiya ne yanzu. Ka tuna Mount ɗin Chelsea mana ɗan bala'in nan. Idan ya juya kawai sai dai a ɗauko ta a zare ina gaya maka. Mount ya iya ƙwallo, amma nan kan rauni ina ya hana shi taka wasan ko na minti guda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Tunda mutumin da bai taɓa buga wasa 10 a jere ba ai bai taɓa buga musu wasa ba ne. Kuma in kai la'akari da irin kuɗin da suka ce fuloshi kusan fan miliyan 60, ina ganin ba kuskure nake ba, 60 ɗin ma kusan da biya da kuɗaɗen ƙari gabaki ɗaya. Amma ya zo yau ɗakin jinya gobe ɗakin jinya, ya kusa cinye kuɗaɗen ma gabaki ɗaya da suka zuba suka saye shi a ɗakin jinya da maganar magunguna da asibiti da ƙungiyar ta Manchester United take kai shi. Dan ka san akwai matakin da aka kakan da ta gabata ana nazari ko za a yi masa tiyata ne ko za a yi masa tiyata. Daga baya suka gane cewa tiyatan ma ba abin da zai canja. Shi Yasa aka manta da zancen tiyatan, kawai aka rabu da shi a gani shin ya raunin zai kasance. Kai, ƙwallo da wahala, kai neman halal ne ma gabaki ɗaya da wahala, ina gaya ma ba za ka gane ba. Rikicin duniya ne da yawa, rikicin duniya da wahala, sai dai Allah ya samu cika da imani kawai. Alhajin Allah, billahi lazi na gaya maka. Kai dai bari yanzu mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, amma kafin sannan bari mu karɓi wannan saƙon daga shagon Alhaji na Allah AB Investment kafin mu shiga sansanin Real Madrid, dan akwai bayanai dalla dalla ina gama a daidai wannan lokaci. Ka san duk inda aka fara maganan azumi ya zo, watan Ramadan ya zo, mataki na gaba shine a fara zance na maganar kayan sallah. To tabbas Alhaji na Allah AB Investment a wannan karan ma yana nan in har kana buƙatar yin cefane na musamman na kayan sallah, ko shakka babu. Wal Allah matarka kake so ka sayawa, wal Allah yaranka ne, musamman ma yaran wanda ka sani su kowace sallah hankalinsu ya barkata karkata kan maganar kayan sallah, kayan sallah ko da yaushe. Alhaji na Allah AB Investment ya kama maka sauƙi. Akwai kaya masu sauƙin kuɗi wanda tabbas zaka iya sayen su cikin kwanciyar hankali da ɗan takaitaccen kuɗinka, insha Allahu buƙatar ka za ta biya. Ka dangana wajen Alhaji na Allah AB Investment a daidai wannan lokaci ka karɓi sutura kowane iri kake buƙata. Wal Allah shadda kake so, yadi kake so, lace kake so na mata, atamfa kake so na mata, in dai wasu na sutura ne sa a bayan nan da kake gani gabaki ɗaya za a kashe kala kawai ba ɓata lokaci. Alhaji na Allah AB Investment duk yana da waɗannan ababen. Ka dangana wurinsa kawai ka masa bayanin ga abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali, zai haɗa maka kayan sallah na matarka da yaranka har kai karan kanka cikin kwanciyar hankali, ko shakka babu. Za ka iya lalubarsa akan 09035418151 ko lambar waya ta 09121226724 ko kuma 09070760182, wanda waɗannan su ne jerin lambobi guda uku da za ka iya lalubar Alhaji na Allah AB Investment. Watakila kiransa za ka yi akan wayan tarho ko kuma za ka tattauna da shi ne a shafin WhatsApp, duka zai baka martani kuma za ku tattauna domin ganin cewa ka samu wannan kayan sallah cikin kwanciyar hankali. Ka nemi Alhaji na Allah AB Investment, insha Allahu sauƙi ya same ka na maganan kayan sallah, za ka samu biyan buƙata da yardan Allah. Mu tsallake bayanai daga shagon Alhaji na Allah AB Investment. Bari lawan ka je ka sai kayan aure a wajen Alhaji na Allah, ka je ka sai kayan aure, ka je ka sai kayan aure. Ba ka zauna kana ta garran ba a gari ba kai da finish kuna abin da kuke bai dace ba. Ni zan gaya muku gaskiya. Yawa kawai shi ne. Arbeloa yanzu yana cikin matsin lamba kamar da su Bari suke cikin matsin lamba. Kwarai kuwa. Dan Arbeloa yanzu bayanai sun tabbatar da cewar ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid sun saka shi a cikin matsin lamba a daidai wannan lokaci. To ai sai ka tambayi kanka wani matsin lambar na me ne, tunda an ce ɗakin canja kaya. Tun ai suna cin wasa ko? Sun samu nasarori a wasanni nawa? Ai Albacete ne kawai da Benfica suka doke Real Madrid tun da ya karɓi aikin horas da ƙungiya. To shine dai. To matsin lambar na ne? Bari ka ji bayanin. An bayyana cewar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin yanzu haka suna kallon Arbeloa ne kawai a matsayin mai horaswa na wucin gadi, kuma bai kawo musu sauyi a jikinsu sun ji cewar an samu sauyi na mai horaswa wanda ya zo irin fitaccen mai horaswa da zai jagorance su ya kai su inda suke buƙata ba. Dalili ɗaya. Na biyu, an bayyana cewa tawagar 'yan wasan Real Madrid ɗin sun ji mamaki da ɗan wasa Dani Ceballos bai taka wasa ba a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica. Kaji biyu. Na ukun, an bayyana cewa a lokacin da Arbeloa ya dangana gana da manema labarai domin shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano, an samu tsaiko wanda bai zo wannan ɗakin gana da manema labarai da wuri ba. To abin da ya faru shine an samu wata muhawara ne da aka tafka tsakanin shi mai horaswan da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, yana faɗa suna faɗa. Ya ce gashi, sun ce gashi. Nace to ai shikenan. Ka san yanzu ai an riga an gwada musu ku ne da ƙungiyar. Dan haka sai abin da suka ga mai horaswa. Shi kuma Arbeloa babban damuwarsa shine ya tabbatar da cewa a kodayaushe abin da suka faɗan nan shi za a yi kuma shi ake yi. Amma shi ma san yana da hanyoyinsa, ko ba komai ba ne dole zai sa hali ai yanda 'yan wasan suke buƙata. Kuma ka san matsalar ita ce ko daga zarar dama ka buɗe ƙofan cewa in abu da mutane da yawa ne, ka buɗe ƙofan cewa kowa zai faɗi abin da yake so a masa, to ka buɗe ƙofan ɓarna. Maganar gaskiya, tunda har Vini ya buɗe wannan ƙofa na ɓarna, shikenan an samu damuwa. Kowa yanzu zai ce ga abin da yake so. Tunda mun ga Arda Güler ya hayaniya, mun ga ɗan wasa Dean Huijsen ya yi hayaniya, mun ga ko da shi tafiya ya gabaki ɗaya, mun ga Aurelien Tchouameni da ya tunkari mai horo ma ya ce me yasa ya cire shi, wanda duk sun ga Vini ya kuma abin da ya same shi. An riga an wuce wajen. Yanzu kaga an ci gaba da taka wasa a cikin sassanin. Hasali ba an kori mutumin da yake ƙoƙarin dakatar da Vinicius Junior ya daina wannan rashin kunyan gabaki ɗaya. An bayyana cewa Real Madrid 'yan wasan ta yanzu haka Wannan shine bayani na huɗu ko? To bari ka ji. An bayyana cewa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din yanzu haka suna ganin cewa mai horaswa Arbeloa ba mai horaswa ba ne da ya shigo ƙungiyar kuma zai iya ba su wato irin wannan canji na wasa da suke buga kamar yadda yake buƙata. Ka san akwai wanda in ya zo kawai sai kaga an samu canji ta kowane ɓangare. To suna ganin Arbeloa ba irin wannan mutumin ba ne ko ba zai iya wannan aiki ba a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ai sai yadda kuka ce yanzu dama. Sai yadda kuka ce. Yanzu bari mu jira mu ji waye ne a cikin su zai fara zuwa cewa Florentino Perez a sallame mai horo su Arbeloa a kawo wani. Muna jira. Ni shine kaɗai abu. Ai yanzu duk mai horaswa idan zai je Madrid ya shirya. Tunda in dai waɗannan 'yan wasan ne, in zaka je Madrid to ka shirya. Ko maganar shine ko za a yi magana a ce Madrid ɗan ƙwallon su manya ne, ba wani mai horaswa da zai iya zuwa ya ce maka ka buga gurbi kaza ka tsaya kamar yadda na kawo wancan bayanin, amma kuma ƙwallo yanzu ta wuce haka ne. Billahi lazi in ka tunkari ƙungiyar da take a shirye, in ka tunkari ƙungiyar da take a shirye tana da 'yan wasa masu nagarta gaba da baya da tsakiyar fili, wallahi zaka gane Allah ɗaya ne, zaka ɗanɗana kuɗarka. Billahi lazi zaka ji jiki 100%. Amma kuma Madrid sun ce suna da 'yan ƙwallo masu nagarta, don haka mu rabu da su. Mu bar su da 'yan ƙwallon su masu nagarta. Yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci, bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewa a daidai wannan gabar ɗan wasa Endrick yana ci gaba da taka rawar gani. Endrick ya sake zira ƙwallo a karawar ƙungiyar ta Lyon ƙwarai da gaske a tsakiyar makon da aka ke ƙoƙarin kammala, inda ɗan wasan ya ƙara taɓa zare, wanda hakan yana nufin cewa yanzu haka yana da ƙwallaye biyar kenan a cikin wasanni biyar da ya taka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Lyon ɗin a daidai wannan gabar. Ɗan wasan an bayyana cewa Endrick ɗan wasa ne wanda Madrid ta ce lallai lallai sai ya dawo a ƙarshen kakar wasa ta bana. Shi ko Endrick ya ce to maganar dawowa dai yana nan ƙwarai da gaske, amma kuma shi zo yake samun damar taka wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid idan har zai dawo. Real Madrid ɗin ƙungiya ce da aka bayyana cewa har yanzu sun gagara fahimtar dalilin da yasa mai horaswa Xabi Alonso baya saka ɗan wasa Endrick a filin wasa yana taka wasa. To yanzu ɗaya. Kun siyo Mastantuono kun ce sai ya buga kullum. Vinicius ba za a ajiye shi ba, an cire shi ma aka ƙare, balle ba maganan ajiyewa ba, an ajiye shi ai shi sai dai ta daban. Billahi lazi kuwa sai dai sa bam abin da ba kawai wataƙila ko ya zo da bindiga kawai fara harbi. To ga Rodrigo na nan, ga Kylian Mbappe na nan, ka san ba za a ajiye su ba. Mastantuono kuma ku kuka ce buga. To ya kuke so da Endrick tsakani da Allah? Kuma ga ɗaya daga cikin ƴaƴanku ɗan wasa Gonzalo Garcia, ɗan ƙasar Sifaniya haifaffen birnin Madrid, yana nan shi ma yana dako bayarwar da taka a gasar cin kofin Club World Cup. Sai ku ce a saka Endrick. Ha, Madrid. Lamarin Madrid dai sai su kai dai ka rabu da su kawai, na ga maka. Ka rabu da Real Madrid kawai, kai dai ka zuba musu ido kawai, duk abin da za su yi shikenan a wuce wajen. Ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokacin, duba da cewa tana shan mamakin al'amarin Alonso, an bayyana cewa Alonso ma shi da kansa kasuwar da ta gabata na ƙarshen kakan wasa ya buƙaci ƙarin 'yan ƙwallo bayan sayan Trent Alexander-Arnold, Dean Huijsen, Alvaro Carreras da ɗan wasa Franco Mastantuono a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Na ji daɗi da na faɗi da sunan ɗan wasa Alvaro Carreras ɗin na Madrid. Ka san Carreras yanzu shi ma an ce ya fita daga cikin 'yan wasan da ba a isa a taɓa su ba a sansanin Real Madrid. An ce ya fita daga ciki. Ka san me yasa ya fita? An ce Vini ne baya sassa. Ba maganar wasa ba. To aka Vini ne baya son ya dinga taka wasa tare da shi kawai. Shi yasa dan yana ganin shine matsalansa a tawagan Madrid, shi yasa kawai koma dan benci. Wai saboda kuma bai ƙoƙari ba a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica. Nace ya Rasulullahi. Ba duk ƙwallon da ɗan wasa Alvaro Carreras ɗin yake yanzu wai saboda Vini ko yake. Vinicius ne mai horas da Real Madrid ya zai. Dan haka sai a rabu da shi a zuba masa ido kawai. Na ga maka wani abu ina karanta akan Madrid, wallahi dariya kawai nake. Kawai sai dai abun yi saboda abun dariya ne. Billahi lazi. Abun kawai dole baka dariya ne. Kawai an bar ƴan ƙwallo suna abin da suka kawai sai abin da kace shi da saboda kai ne mai horas da ƴan wasan ƙungiyar. Ya shikenan. Allah ba da sa'a. Real Madrid din a daidai wannan lokaci ana ci gaba da alakanta ta da jerin 'yan wasan tsakiya Enzo Fernandez, Vitinha, ɗan wasa Smith Keys tare da Adam Wharton na Crystal Palace gabaki ɗaya. Fabian Ruiz na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG shi ma yana ciki, ga ɗan wasa Alexis Mac Allister na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Tunda an bayyana cewa ƙarshen kakan wasa ta baya za ta kasance kasuwa ne da Madrid za ta yi cefane sosai, za kuma ta kar kuɗaɗe a cikin rahotanni. Za su yi 'yan wasan tsakiya da 'yan wasan gaba a cikin rahotanni, musamman ma ɓangaren tsaron baya Madrid za ta yi cefane a cikin rahotanni. Kaga an musu ta yin wannan ɗan ƙasar namu, ɗan ƙasar Portugal, ɗan wasa Ruben Neves na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal. An yi musu tayinsa, amma Madrid sun yi watsi da wannan, sun ce ba za su ɗauke shi ba, inda ɗan wasan shi ko ran taɓanuwa kan sabon contract a Al Hilal ɗin.
Madrid ta ƙara nanata zancen cewar tawagar 'yan wasan da take da shi ta gamsu za su taka mata rawa daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa a cewar rahotanni, kuma sun kai matakin da za su iya gasa da kowace ƙungiya ce a duniyar ƙwallon ƙafa kuma su lashe kofuna. Yace to shikenan, kun fi mu sanin abin da kuke da shi, kun san me kuka saya, dan haka ku ne masu gaskiya. Kwarai ku a Madrid a Ahmad su ne masu gaskiya. Vinicius mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mu ga me ake ciki kafin mu karkare ta a Liverpool kawai. In ka san ta wani da na gani wani ɗan duniya ne na kalli bayanin sai yake cewa wai ka san me yake faɗa, cewa wai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Albacete ta fi taka rawar gani a wasanni fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yace irin ƙwallon da suke buga sha gaban na Madrid. Nake ba ruwana, ni dai ba a baki na aka ji ba, ni dai iyakacin na isar da saƙo ne. Yanzu ina magana sai ka ji an ce na ci wani abu a wani wuri. A to gwanda in yi shiru da baki na kawai ya hiye mana rahin asiri. Yawa ni dai abin da ya faɗa ne yake wai Albacete ta ma fi Real Madrid iya taka wasanni, ta fi Real Madrid iya taka rawar gani a cikin filin wasa. To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci mai horas da ita Hansi Flick, rahotanni sun ƙara jaddada gamsuwar da yake da shi akan abin da ya gani a wasanni guda biyu da suka gabata, amma kuma yana ƙara sanya alamar tambaya tare da ƙarin buƙatu ga 'yan wasansa na cewar yana buƙatar ƙwallo a raga. Ƙwarai ku da gaske ya ce a rahotannin suka ce ya sani lashe gasar cin kofin zakaru yana da matuƙar wahala, ko ba za ka iya lashe gasar cin kofin zakaru kana barin damarmaki irin yadda ƙungiyar ta Barcelona take barin damarmaki ba a kwanakin baya bayan nan kamar da mai horo sun yi bayyana ba. Nace to karawa da Albacete, karawa da Elche, ana zance na maganar damarmaki manya-manya 21 da Barcelona ta haɗa gabaki ɗaya, waɗannan damarmakin kuma da yawa daga cikinsu ba a ci ba. Tunda waɗannan wasannin ma duka da na lissafa jiya ina ga ƙwallo biyar kawai suka ci, ƙwallo biyar kuma karawansu da Albacete manyan damarmaki guda shida ne ko bakwai suka haɗa, dama guda bakwai. Karawa da Elche manyan damarmaki guda 10 ba. Ta zai karkare wasa kana da ƙwallo da ake tsammanin ka zira guda shida kuma akan ka ci uku, ka taka rawa ƙasa da abin da ake tsammanin ka zira ma fa kenan, ba ma ka ɗauki hanyar ka ga wannan matakin ba. Kai Rufa'i ba ya ɗauke wannan gajiyar da yake ɗauke da shi a jikinsa ya dawo ya fara taka wasa fa. Barcelona suna buƙatar Rufa'i fa, in baka ba akwai damuwa fa. Waɗannan damarmakin da ake taɓari ake taɓari ake taɓari, ana buƙatar macin da zai cinye su ne gabaki ɗaya ba. Billahi lazi na ga maka, za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, amma Barcelona tana buƙatar inganta yawan damammaki da suke samu suna ɓararwa gaskiya, suna buƙatar wannan 100% ko shakka babu. Na ga wani faifan bidiyo da yake yawo bayan karawan Albacete da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wai an kai ƙwallo za a zira wa Barcelona ƙwallo a mintin ƙarshe karawa da Albacete, ƙwallon da ina ga Gerard Martin ne cire a bakin layi, alƙalin wasa na ƙoƙarin tsalle ya hau murna. Faifan bidiyo sai ya wuce wallahi da har da wani tsallen sa kawai na ƙoƙarin yin murna. Nace to ba 'yan Barcelona sun kamo wani kenan, sun daga maka sai baza shi kawai suke ta yi gabaki. Nace alƙalin wasa ya shiga a kusa. A to kaga laifin sa yana da ƙungiyar da yake goyon bayan shi ba yana so su da ƙwallo, shine dai yana so su da ƙwallo, amma ina ba raban su ba, Allah bai ba. Rahotanni a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun bayyana cewa 'yan takarar da suke takara tare da Joan Laporta yanzu haka duk cikinsu ba wanda ke da ƙarfin da Laporta ke da shi. Nace ka ji zance na gaskiya, ai dama in dai kana da kujera a hannunka bai kamata ka bari wani ma ya zo ya maka maganan banza ba. Aka ce duk cikinsu babu wani wanda zai iya takawa tare da shugaba Joan Laporta a daidai wannan lokaci a zaɓen da ake shirin yi yanzu haka. Rahotannin sun bayyana cewa idan da 'yan takarar za su haɗa kansu a guri guda, wataƙila suna iya samun wata 'yar dama domin ganin cewa sun ba da matsala wa shugaban. Amma rahotannin suka ce idan har ya zama na cewa wai za a tafi a haka yadda ake ne, babu wani mutum ɗaya a cikinsu da zai iya taka tare da Laporta, ba mai iya bashi matsala, ba mai iya saka shi ya tuntuɓe, warware aiki kawai zai yi gabaki ɗaya samu nasarar lashe wannan zaɓe a cikin waɗannan rahotanni da suka fito daga ƙasar Sifaniya a yammacin ranar Laraba ƙwarai da gaske. Yake to ai shikenan, ni na ga muku dama shi ya kamata ya ci gaba da jagorantar Barcelona. Shi kama in dai har ci gaban ake so da gaske ba, su ma ba su suna da damuwa ne. Wani zaɓe ne za a yi mutum ya kwaso aiki yana ta yi, a bar shi ya ƙarasa duka ya sauka. Wa'adin aikinsa, wa'adin shekarun da zai yana shugabanci ya kammala duka. In ya tafi zai wani ya zo karɓa. Magana ya riga da ya ƙare. Yanzu ka filin wasa na Camp Nou nan ana ta nazari na cewar a kowane lokaci ana iya sa halewa Barcelona ta dawo da magoya baya mutum 60,000 wannan filin wasan daga ranar 22 ga watan Fabrairun 2026 nan da muke ciki. Kwarai kuwa mutum 60,000 ake ƙoƙari da ganin cewar an sa halewa Barcelona. Gashi suna nazari Na ganin cewar sun karɓi bakuncin wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru a shekara ta 2029. Yace Allah ya kai mu. Naga suna ta mafarki, wani yana bayani Yamal ya buga wasan ƙarshe na 2029 nan, bayan nan ya lashe gasar cin kofin duniya a filin wasan, daga nan shikenan ya kammala ƙwallo a matsayinsa na matashin ɗan wasa da bai fi shekara 20 kuma. Nace kai da Allah, haba, ya ishe maka, haba da Allah, ya ishe mu, ya ishe mu. Shine bayanin kawai. Ai su ma ɗan wasa guda biyu, Pau Cubarsi da shi da Eric Garcia, ko in ce Joan Garcia mai tsare raga, duk an shiga gidansu. An shiga gidan Pau Cubarsi ranar 30 ga watan Disamba, an shiga gidan Joan Garcia mai tsare raga ranar 10 ga watan Janairu, inda a gidajensu an ɗauki agogo mai tsada a gidan Pau Cubarsi, inda shi ko mai tsaron raga Joan Garcia an kwashi wato irin azurfa ne da warwaro da su sarƙa da waya aka kwashe. Wanda an bayyana cewar darajar ababen da aka kwashe ɗan wasan guda biyu zai kai euro 6,000, kamar da bayanai suka tabbatar da to euro 6,000 ko ya ba albashinsa na sati ne gabaki ɗaya. A to shine ne duk da ma dai kuɗin su ne. Gavi, ɗan wasan bayan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewa duk shirye-shirye da ake tare da lissafi kan maganar dawowansa yana tafiya akan matakin da Barcelona take tsammani a daidai wannan lokaci. Ana sa ran cewa zuwa ƙarshen watan nan ɗan wasan yana iya dawowa sansanin atisayen Barcelona a ci gaba da tafiyar da abubuwa tare da shi kafin ya shiga nazari na yadda za a yi ya koma filin wasa domin ci gaba da taka wasanni wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, a cikin rahotanni. Akwai wani fitaccen masani kan maganar raunukar 'yan wasa a birnin Liverpool ya bayyana cewar fa da yiwuwar Conor Bradley ya tafi kenan, ba zai dawo ba sai shekara ta 2027 gaskiya. Ya bayyana cewa idan har ya dawo a shekara ta 2026 zai kasance kamar wani garaɓasa ne wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, a cewar rahotannin. Yace gaskiya dai ɗan wasan yadda ya je kare, ana maganin kamar ya hallaka gwiwansa ne shi ma fa ACL ɗin nan, a cewar rahotanni, kamar da muke ganin irin raunukan da su Gavin nan suka samu, irin raunin da mai tsaron ragar Real Madrid Thibaut Courtois, Eder Militao suka ta samu a kwanakin baya bayan nan, shi ma na ganin kusan irin abin da ya same shi kenan gaskiya. Yace to gaskiya dai ya kamata ya jinya na shekara guda kam. Ni ban ji mamaki ma da na ga rahoton. Amma sai dai Arne Slot, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ya bayyana cewa a matsayin mutum na mai horaswa, ya ce a matsayin ka na mai horaswa ana buƙatar ka sani cewar ka lashe gasar cin kofin League na cikin gida, ka lashe gasar zakaru, ka lashe gasar cin kofin FA ko gasar cin kofin Carabao. Yace amma babban abu ga mai horaswa shine a daidai wannan lokaci ana shi mai horaswa ana buƙatar ya samu nasara ne akan matakin taka wasa mai kyau. Yana buƙatar ka ƙungiyar ka ta dinga taka wasa mai kyau wanda zai ƙayatar da magoya baya a hanyar su na samun nasara, kamar da mai horaswan ya bayyana. Yana ce ka san da wanda kake. Ni ba ma ruwana, ba zan faɗa ba. A daidai wannan lokaci ta ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar siyan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai ranar Asabar insha Allahu da safe.